Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa tamu ta Najjarin Layar Kodin Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Getpo Daurawa Furnitures. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. A yau Asabar 2 ga watan 6 shekara ta 2018 za ku saurari muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 44, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 20 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi Rakim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna Amirul Wa'izina Wadir Ulhadar Thaini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, karamar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله ساداتنا المطهرين ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى يوم الدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، ثانيا قول ابن التين فجمعه أبو بكر في صحائف مرتبا لآيات سوره على ما أوقفهم النبي صلى الله عليه وسلم، فنسخ تلك الصحف في مصحف واحد. Jumlar da muka karanta jiya wadda nake faɗa, za mu ci gaba da bin mahallin ma'akhiz na mushkilolin da suke cikin jumlolin. Na daga ciki faɗin Ibn Tin, fajama'ahu, yana nufin Abubakarin radiyallahu anhu ya tattara alƙur'ani fi sahiba cikin takaddu, murattiban li'ayatihi li'ayati suwarihi alama auqafahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yana mai rattaba ayoyin surorinsa bisa abin da annabi ya yi kafin su kai sallallahu alaihi wasallam. Fa nasakha, ya kwafi tilka sufu, waɗannan takaddu, shi Usman Ibn Affan kenan radiyallahu anhu, fi mushafin, ya tattara su guguda bayan da suna rarrabi a takaddu ba a guri guda ba. To wannan jumla akwai iskali cikinta idan muka duba ga tanakudin da ke tsakaninta da maganar da ta biyo ta baya ta Baƙillani, shine faɗin Baƙillani: lam yaqsud Usmanu qasda Abi Bakrin fi jam'i, ina biran yake wannan, fi jam'i nafsil Qur'an. Manufar Abubakar Usman ba ta zama irin ta Abubakar ba wajen tattara ainihin Alƙur'ani bayan lauhaini, tsakanin bangwaye biyu, wa inna ma qasada jam'ahum al-qira'ati thabitati anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Usman manufarsa shine tattara su bisa ƙira'o'in da suka tabbata daga annabi alaihi salatu wa taslim. Shi kuma Abubakar nufinsa tattara ƙur'ani daga ɓata, in ji wannan lafazi. In mun kalli lafazan guda biyu da kun ba mu mun zauna a wajen da ya fi. Fabun Tini ya ƙulu, Ibn Tin yana cewa inna Ababakrin radiyallahu anhu taraka alqur'ana mufarraqan fi sa'iba ba'da jam'ihi lahu. Cha sayyidina Abubakar ya ba alqur'ani rarrabe Amma a rubuta cikin takarda bayan ya tara. To in kun kalli wannan, ita kanta dai kalma a cikinta akwai tanakuzi. Kafin mu je ga tanakudin ta ɗaya, malamin ya rubuta ƙur'ani ya bar shi rarrabi. To me amfanin rubuta shi? An rubuta abu kuma a rarrabi, akai wani can, wani can, wani can. To me za ka rubuta? A bashi man a far yadda yake a rarraban. Haka za ka ga suna abu wanda dole a tsaya ma tukun a fitar da gaskiyar magana guda ɗaya. Amma za ku ga zantukan nasu wallahi ba su da ban sha'awa, tufka da warwara, ba kuma ya jawo haka ba, ga gaskiya ba a santa, shi ke nan ya ja duk wannan abin da ake tsintar kai. Kamar da yanzu za mu karanta da dama irin wannan tufkar da warwara ɗin. To mahallin shahidi shine yana cewa tarkal Qur'ani farakan fi sa'ifa ba'da jam'ihi lahu. Shi kuma yana cewa inna Aba Bakrin huwa man jama'a al-musafa bayna lawhaini. To idan muka kalla za mu ga akwai tanaqudi wanda yana buƙatar shi ma dole a sanya gaskiyar menene gaskiya a ciki tsakanin waɗannan ra'ayuka guda biyu. Na farko yana cewa Sayyidina Abubakar shi ya tara Qur'ani baina lawhaini, shine Ibn Tin. Shi kuma yana cewa Sayyidina Usmanu ne tara Alƙur'ani tsakanin bangwaye biyu. To kun ga dole akwai buƙatar a san a wace ce gaskiya, wace ce ba daidai ba. Na uku, qaul Ibn Tin lamma kasura al-khilaf, wannan aba ba za ta bari mi karatun ba. Lamma kasura al-khilaf fi wujuhil qira'at, da saɓani yawa a fuskokin qira'o'i, jama'ahum Usmanu ala qira'atin wahida. Usman ya haɗa su kan ƙira'a guda ɗaya. To kuma gashi a can baya yana cewa Baƙillani ya ce inna ma ƙasa da Usmanu jam'an nasu alal qira'ati sabitati an nabi wa ilga'i ma laysa kazalika. Usman yana son ya tara mutane ne kan ƙira'o'in da suka inganta. Ibn Tin na cewa ƙira'o'in ake son a kawar a tsaye da ɗaya, saboda saɓaninta ya faru a dalilin ƙira'o'i da suka yi yawa. Shi kuma Baƙillani na cewa yana son ya tattara ƙira'o'i da suka inganta daga waɗanda ba su inganta ba, a ɗora jama'a kan wanda suka inganta. Jama'a in kun kula, na farko yana tabbatar da cewa ƙira'a ɗaya ce aka haɗa mutane kai, saboda rabuwar ƙira'a ya jawo saɓani. Wannan shi hankali zai fi karɓa. Wancan ya yi ƙira'a daban, wancan ya yi daban, rigima ta faru. Kuma zo ana son a haɗa kansu kan kuma wasu ƙira'o'in daban-daban. To me yadin farko a ba su kan daban-daban ɗin ma? Daban-daban ta jawo rigima, za kuma magance rigimar da daban-daban. Sai dai zama za a ɗayanta, rarrabuwa jawo za a ɗayanta. Shi kuma yana cewa a'a, ana za a tantance ƙira'o'in sahihai ne daga wanda ba sahihai ba. Ban jin akwai gun da wannan kalmar ta zo duk a bayanan cewa an ji wani ya yi karatu da wata ƙira'a ƙagaggiya. Iya abin da yake cikin littafai, wani ya yi ƙira'a da wani bai santa ba. Shi kuma nan tun zamanin Annabi akwai shi, bai nuna a ciki akwai ƙira'ar da ba sahihiya ba, daidai da hadisan da muka karanta. Amma yanzu nan shi Baƙillani yana nuna a'a, ƙira'o'in ne wasu sahihai wasu ba sahihai ba. Da haka Usman ya aikin nan nage sahihai ya ɗora mutane a kai, aka kore waɗanda ba sahihai ba. Kun ga irin wannan, a gaskiyar magana ina ganin na mamaki yadda malamai suke ganin sauƙin su dinga irin wannan abu. To wai bayan mutumilar sara'ir da Allah zai tsare kai tambika, a ina ka samu wannan magana da ka faɗa?
Dan sunan kamalan kawai in ka faɗa za a amsa, za a ce wane ya ce an saba, shi kenan. Amma saɓanin da ya zama ka gine shi bisa san rai da ganganci, baka jin zai zama maka matsala a gaban Allah? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Amma me yasa Baƙillani yayi wannan ta'alili cewa ƙira'o'i aka ware marasa kyau aka dora su kan masu kyau? Saboda ya san akwai wata matsala a ƙasa. In an bi magana Ibn Tin cewa an rushe ƙira'o'i an tafi kan ɗaya, za a ce ba ɗaya ake ba har yau. Da haka a dai san me aka rushe. Ƙira'a dai duk wanda ya ce ɗaya ake ƙarya yake. Ai ta fi goma ma. Wani ta fi goma. Su kansu ayin matun ƙira'an 10 ne, bakwai fitattu, 10 ne jimlarsu. Akan ma tsare musu mutum biyu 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 biyu. To, rawi ya zama nawa, ƙira'a ta zama nawa? Kowane imami an ce na da marwaci biyu. Kowane marwaci ƙira'arsa sai da ta bambanta da ɗan uwansa ya zama mai zaman kansa. Ba 20 ba kenan? To kuma wallahi sun ninka haka. Sun ninninka haka. Kowane imami za ka samu daga almajiransa wannan ce ya yi karanta min da ƙira'a kaza, wannan ya karanta min, ɗaruruwa za ka ƙirga. Al'amarin da yake sa akwai buƙatar tamyisi kansa a ƙira'o'in. Su na yanzu, ƙaddara ma kansu ake maganar. Ai, annabi bakwai ya ce. To ya aga suka koma suka zama 20? In mun ɗauka a imman 10 ne, in mun ɗauka a imman bakwai ne, ba 14 ba kenan? Kowa yana da rawi biyu? To, ƙira'a ta zama nawa? 14. Amma nasi dai bakwai aka ce ko? To, ina aka samu ragowar bakwai? Balle ba nan ne zancen. Ta haka ya jama'a, kowa yana duba maslaha ne, yana daidaita uzurin ba da hujja ba, da ra'ayi. Shi wani yana cewa an rushe ƙira'o'i an tsaye da ɗaya, saboda ya manta ƙira'o'in nan suna da yawa, ko kuma yana ganin kwarjininsa ya sa an yi wannan magana za a tafi kawai ba tare da duba ta ba. Kuma abin da ya faru kenan. Magana da yake ta Ibn Tinin nan shekara jan 900 yake kira. Shekara 900 ake magana. Baƙillani ko ya fi haka ma, shekarunsa sun wuce haka, ya haura 1000 ma. To, amma da yan kuka kwalla za ku ga magana ta yi karo da juna a junansu. A cikinta ita kanta akwai karo, a tsakaninta da ta wannan da ta wannan da karo. Kuma abin da ya sa zama dole mai maganan nan, a littafin da aka yi shi ne don shimfiɗa ƙa'idodin tafsiri. Al-Itqan sunansa, fi ulumil Qur'an, ƙa'idar yin tafsiri. Bisa kuma nan ƙawa'idu aka tafi. Yau gashi an zo kan nukuɗa muhimmiya da ta kai matsayin annabi na furta Musa ta kafirci ne. Yana dukan manyan sahabbai a kanta. Yana lazimta lallai saukan masa da ita aka yi, babu huduna, babu ruhsa, sai an tafi kai. A gun taƙiƙinta muna samun irin waɗannan al'amura. To ba mu yi kan adalci ba idan muka tafi a kan wannan tsari, muddin muna da wani abu da za mu iya yi, kuma shi ne abin da zai kuɓutar da mu a gun Allah. Ka yi iya abin da ka iya bisa hujja, abin da ya bayyana gare ka, abin da ya ɓuya gare ka, ka bawa Allah saninsa. Ɗan rage gudunta wannan. Fal awwalu yajzimu bi jam'i Usmana linnas ala qira'atin wahida. Fihi ne yajzimu sani bi jam'i ala qira'atin sabita anin nabi. Na ɗaya na cewa Usmanu ya tara mutane kan ƙira'a guda, na biyun kuma yana cewa Usmanu ya tara jama'a kan ƙira'o'i da suka tabbata daga annabi. Wannan shi ma ba zai taɓa zama abu da za a yi gini kansa ba, sai an tabbata me a ciki ya faru. Wal muhayyiru fil amri Fi kauni ta'addudil qira'ati sababan liikhtilafihim. Abin da yake mai ɗimautarwa cikin lamarin shine kasancewar yawaita kira'o'in nan shi ya zama dalilin saɓaninsu, kamar da kowa ya sani abin da muka karanta baya, wannan ya karanta da kira'a, wannan ya karanta da wata, wannan rigima ta faru. Wajen ala qira'atin muta'addida huwa al-ilaju aidan li hadha al-ikhtilaf. Kuma gashi al-Imam Suyuti yana cirwa gun Baƙillani yana faɗa cewa hanyar da aka bi don warware wannan rigima da yawan kira'o'i ya kawo shine koya musu wasu kira'o'in, a matsayin kuma wannan mafita ce ta ilimi ake bayarwa, a ilimance ake ba da wannan mafita. Yawan kira'o'i ya zawo rigingimu, yawan kira'o'i zai warware rigingimu. Wal muhayyir fil amri annaka idza raja'ta ila wani abu mai ban mai dada dimauta hankali, idan ka koma juz'i na 1 shafi na 165, tara Suyuɗiya ya ƙulu kalaman akhara, kuma sai ka tadda wata magana daban a juz'i na 1 shafi 165. Wa yajzimu bi annahu mazhabu jama'ati min al-fuqaha wal qurra'i wal mutakallimin. Yana cewa wannan maganar mazhabi ne na jama'at, mutane da yawa, ba jama'a ba, jama'at, jam'in jam'i, daga fuqihai da makaranta da malaman aqida mutakallimai. Wanne ne? Shine huwa kaunul masahifil usmaniyya mustamilatan ala al-a'ruf as-sab'ati allati za'amu annaha sababul khilaf. Cewa su masahifun nan a ra'ayin wasu daga mutakallimun da fuqaha da ahlul qira'a na Sayyidina Usman radiyallahu anhu sun tattarar da nau'in waɗannan harufa bakwai gaba ɗaya suna ciki. Gaba ɗayan harufan nan bakwai suna ciki. Haka ya faɗa a shafi na 150 da 65, yana mai ciro saɓanin malamai kan alaƙar haruffa bakwai da musafin Usman. Ya ga wata magana kuma cewa da fuqaha da qurra da mutakallimun, jama'a daga cikinsu masu yawa suna kan cewa waɗannan haruffa bakwai duka suna cikin wannan musafin da ke hannunmu. Mai haɗari a zancen shine maganganun da ba matsayin ilimi ake rubuta su, da malamai suke cira su koya ɗalibai, ɗalibai su iyarwa da al'umma. Jilun yarisu an jil, abu ya zama ya tabbata a haka, ya zama addini a haka. Amma in ka bi shi daki daki ga shi rubuci ne aka gina shi da tubala na shirme ya zama addini saboda daɗewar shekaru, kamar da za mu bi yanzu daki-daki mu fito da abu. Shirbici ne wannan maganganun duka da bai dace ba mu shiga tafsirin nan in dai za mu ba wa kanmu ‘yancin tafiya a doron hujja da dalili, sai mun fara gyatto ta daga nan gun, sai mun fara saɓule hannunmu daga abin yake na shirme ne, mun tace abin da yake na gaskiya ne, mun fitar da sharuɗa na gaskiya ƙwarara da za mu tafi kansu. To sannan tafsiri zai zama jawful fara, amma a wannan tsarin to zai zama shirbuci kawai. To kun je a nan abin da ya ciro daga fuqaha'u da ƙurra'u da mutakallimuna. Sabuban saɓanin nan harufan nan bakwai ko? To kuma dukkan harufan nan bakwai suna cikin ƙur'anin nan sabo da aka rubuta. Kenan cutar da ake son a yi magani ta aka kuma ɗaukowa aka ajiye aka sake cusa ta a cikin littafin. Ta kun san sarra ya shiga nan. Wa anna Usmana ma qama bi jam'i musafihi Thani illa lil qada'i ala ma asaratu hadhihi al ahruf as-sab'ati min al qalaqil bayna an-nas. Tare da itirafin musu da cewa Yunƙurin da na Sayyidina Usman na biyu, wanda har suke zaton ma shine tattara Alƙur'ani, a'a, an yi shi ne dan a maganci matsalar da ta taso ta rigingimu akan harufan nan guda bakwai da ake cewa sun haifar da saɓani tsakanin al'umma. Ake son a maganci saɓanin. Ilaikum lafzu bi hurufi min al-itikan, ga lafazin maganar wadda take warware kuma waccan da muka karanta ta Baƙillani, take kuma warware ma ta Ibn Tin din, domin ita tana magana harufan bakwai duka akwai. Baƙillani yana maganar a'a, an tankaɗe, an ware marasa asali daga ƙira'o'i, an koya mutane, an ɗora mutane kan masu asali. Nan kuma tana cewa duka aka ɗora su kai, waccan tana cewa ƙwaya ɗaya aka ɗora su kai. Ga lafazin tambihun, ya ce faɗakarwa, juz'i na 1 shafi 165 al-itiqan. Ikhtulifa halil masahif al-uthmaniyyatu mushtamilatun ala jami'il ahrufi sab'ati am la. An yi saɓani, shin ƙur'anan Usman Ibn Affan radiyallahu anhu sun tattarar da harufan nan bakwai da annabi ke magana ko ku a'a? Fa zahaba jama'atun min al-fuqaha, jama'u da yawa, jama'atun ba jama'atun ba, jama'u na fuqaha'u da qurra'u da mutakallimin sun tafi ila zalika, zuwa cewa akwai kira'o'in duka a cikin su. Wa banau alaihi annahu la yajuzu ala al-ummati an tuhmila naqla shay'in minha. Suka gina hujjar su, amin, akan cewa ba zai yiwu ba ga al'umma su tozartar da ciro wani abu daga waɗannan harufa bakwai, ya zama na a zama an sarrifantar da su. وقد أجمع الصحابة على نقل المصاحف العثمانية من الصحف التي كتبها أبو بكر. Su kuma sahabbai sun yi ijma'i wajen ciro mushafin Usman ko masahif Usman daga mushaf Abubakar, mushafin Sayyidina Abubakar wanda muka yi bayaninsa, daga shi aka ciro masahif Usman bisa ijma'in sahabbai a nan yadda yake faɗa. Wa ajma'u ala tarki ma siwa zalika, sun ijma'i bisa barin abin duk da babu shi cikin musafi Abubakar. Shine ce ra'ayi na farko. To wannan ra'ayin jama'a, ma'ana haza annal masahif al-usmaniyya tahmilu nafsa al mashakil lati ja'at litu'alijaha. Tunda dai an haɗu kan cewa lalle ƙira'o'i bakwan nan duka suna cikin musafi Usman, kenan kawai noman barka aka yi. Wannan dai matsala da ake son a maganta ita aka sake rubutawa. Wannan abu da ya jawo rarrabuwar kai tsakanin al'umma, da aka tashi rubutun kuma shi aka sake rubuta musu. Shine abin da wannan jumlar ta farko take ba mu. Sannan ya ce wa zahaba jamahirul ulama'i min as-salafi wal khalafi wa a'immatul muslimin ila anna mushtamilatun ala ma ya'tamilu rasmuha min al-a'ruf as-sab'ati faqat. Yace kunzumin malamai, can jama'atun, nan kuma jamahir, ma'ana mafiya yawa daga waɗancan na malamai salafu da khalafu. Yana nufin salafu sahabbai, khalafu kuma madunahum. Kuma a can ɗin an ce a jama'ar sahabatu a sama, sahabbai sun ijma'i bisa ciro musafin Usman daga musafin Abubakar, musafin Abubakar kuma ya haɗa kira'o'i du. Nan kuma salafu da khalafu jamahiru sun ijma'i kan, sun haɗu kan cewa musafin masahifu Usman sun ƙunshi iya abin da ya tamilu rasmuha min arufi sab'ati faqat, abin da zai a iya rubuta shi na daga harufan bakwai, ba duk aka rubuta ba, abin da zai yiwu a rubuta shi aka rubuta, wanda ba zai yiwu a rubuta ba kenan aka yi watsi da shi. Duka wannan kuma ijma'in sahabbai ne. Jami'atan lil ardatil akhirati allati aradaha an-nabiyyu ala Jibrila, Masahif Usman sun tattarar da karatun ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bitarsa tare da Sayyidina Jibril alaihi salam. Sun tattarar da haruffan da aka yi bita ƙarshe tsakanin manzo Allah, Allahumma amin, sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibril, mutadamminatan laha lam tatruk harfan wahidan. Masahif Usman sun tattara da dukkanin a ƙa'idodin ƙira'ar da harufan da Sayyidina Jibril alaihi salam ya zo suka yi bita ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkan waɗannan harufa iya na wannan bita akwai su cikin Musaf Usman a maganar jamahiru minas salafi wal khalaf wa a'immatul muslimin, kan haka suke. Yace qala Ibn al-Jazari, babban malamin makaranta Ibn al-Jazari ya ce wa zahu allazi yazharu sawabuhu, wannan ra'ayin shine yake bayyana daidai, cewa mafiya yawan koko abin da zai yiwu daga harufan su ne a ciki ba duba ne, saɓanin ra'ayin farko da kica dukkan harufan ne ciki. Da ka fafi huna a nan yajzimu bi wujudi ba'd al-ahruf as-sab'ati allati yuhtamalu rasmuha, yana cewa shashin harufan ne a ciki wanda za ta yiwu a rubuta, kina akwai waɗanda ba za ta yiwu a rubuta su ba. Me yasa ba za ta yiwu a rubuta su ba? Allahu alam. Wallati la, wadda ba zai yi a rubuta ba, faqad tamma ilgha'uha, an watsi da ita. To me zai sa ba za ta rubutu ba? Ya kamata a yi bayani. Me ya halatta watsi da ita? Ya kamata a yi bayani. Ku dan kashe wannan abar jama'a, wannan AC din ku kashe ta. Wal muhayyir, abin da ke mai ɗimautarwa a wannan sha'ani, annahu fil faqratil lati tali hadhihi, a faƙarar da take bin wannan a farkon babin, faƙara ta ɗaya ita ce mai maganar ijma'i, faƙara ta biyu mai maganar ba'adiyya. To faƙarar take bin ta biyu a nan kuma ne yake ciro wata maganar daban wadda ita kuma ta rushe duka waɗannan biyun. Faƙara uku ce, ɗaya ta ce duk harfa akwai, ta biyu ta ce shashinsu ne akwai, sai kuma gaba yake cirowa daga Ibnu Jarir Dabari ta ce dubba ko ɗaya, guda ɗaya ce a ciki, an rushe shi da duka. Ga yadda yake faɗa, yake cewa Ibnu Jaririn at-Tabari ya faɗa cikin tafsirinsa, lamma ra'a sahabatu anna al-ummata taftariqu wa takhtalifu idza lam yattami'u ala harfin wahidin, yayin da sahabbai suka ga cewa jama'a za su rarraba, kawuna za su rarraba idan ba a mai da ƙur'ani harafi ɗaya tal ba. Ijtama'u ala zalika ijtima'an sha'i'an, sai suka yi ijma'i akan a haɗa jama'a bisa harafi ɗaya a shafe shida. Ijtima'i sha'i'i wanda ya game babu wanda ya fita daga ijtima'in wannan ijma'in, suka haɗu kai sha'i'an. Wahum ma'asumuna min ad-dalala, haɗuwarsu ta mai da su ma'asumai daga yin bata ko aika kuskure. Da haka sun ijma'i kan a shafe shi, da haka su ma'asumai ne daga bata. Walam yakun fi tarki wajibin wala fi'l muharramin, shafe qira'a shidan nan ba wani abu ne wajibi ba suka bari, mai da ita guda ɗaya ba wani abu ne haramtacce ba suka aikata. Ga haɗuwarsu isma ce, don haka babu ɓata cikinsu. Wala shakka annal qur'ana nasakha ko nusikha minhu fil ardatil akhirati wa ghayyira. Babu shakka cewa a bita ƙarshe da aka yi da Annabi da Jibrilu alaihi salam an shafe wasu abubuwa alqur'ani, an canja wasu abubuwa alqur'ani.
A wannan bita ta ƙarshe. Fattafaqa sahabatu ala an katabu ma tahaqqaqu annahu qur'anun mustaqirrun fil ardati al-akhirah. Sai sahabbai suka haɗi kalmar su akan a rubuta iya abin da manzo Allah alaihi salatu wassalamu yayi bitarsa da shi da Jibrilu a zaman ƙarshe da suka yi da shi. Sai suka rubuta iya wannan, suka ƙyale duk abin da bai samu shiga a wannan bita ba. Wannan ya jawo zabge wasu ayoyi da canje-canje a cikin wasu. Wannan na ciro muku daga waye ne? As-Suyuti cikin Itiqan yana cirowa daga suwaye ne? A'immatul umma, dan ku gane girman lamarin. Wa aka dai cigaba da cewa wa akhraj ibn Abi Ashtata fil Masahif wa ibn Abi Shayba fi fadailihi. Ibn Abi Ashta da Ibn Abi Shayba sun ruwaito ta kan Ibn Sirina daga Abidata Salmani. Qala Abidata ya ce alqira'atu allati uridat ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil am alladhi qubida fihi hiya alqira'atu allati yaqra'uha an-nasu al-yawm. Qira'at da Jibrilu alaihi salam ya zo ya suka yi bitatta da ma'aikin Allah alaihi salam a shekarar da aka karɓi annabi cikinta, ita ce ƙira'ar da a yau mutane ke karantawa. Wannan magana suka ce Ibn Sirina ya karɓo ta daga Abidatar Salmani. Ya ci gaba da cewa wa akhraj Ibn Ashtata an Ibn Sirin. Ibn Ashta ya ruwaita daga Ibn Sirin, qala Ibn Sirin ya ce kana Jibrilu yu'aridu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kulla sanatin fi shahri Ramadana marra. Jibrilu alaihi salam yana zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bita alqur'ani duk shekara sau ɗaya. Falamma kana al'amu allazi qubida fihi, da shekarar da aka karɓi annabi a cikin ta tazo, aradahu marratayn, sai suka bita sau biyu. Fa yarawna an takuna qira'atuna hazihi ala al-ardati al-akhira. Dan haka yarawna suna ganin anna qira'atana hazihi, wannan karatun da yau muke yi mana Musafu Usman, hiya al-ardatu al-akhira, ita ce bita ƙarshe. Wannan bita ta ƙarshe ita aka tsamo aka rubuta take hannunmu yau. Ya ci gaba da cewa wa qala al-Baghawi, Bagawi ya faɗa cikin Sharhu Sunna, yuqalu, ana cewa inna Zaid ibn Sabit shahida al-ardata al-akhira. Zaid ibn Sabit ya halarci bitar ƙarshe allati buyyina fiha ma nusikha wa ma baqiya, wadda wannan bita aka bayyana wa annabi iya abin da duk aka shafi alqur'ani da iya abin da aka wanzar. Wa kataba hali rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Zaidu ya rubuce wa annabi wannan bita ta ƙarshe, wa qara'aha alaihi, yayi kuma bitarta da manzon Allah. Annabi ya gaggatta masa ita. Wa kana yuqri'un nasa biha hatta mata, ita ce ƙira'ar da Zaid ibn Sabit take biya wa mutane har ya rasu. Walidhalika tamadahu Abu Bakr wa Umar fi jam'ihi. Daga da Abubakar da Umar suka jingina kansa wajen tattara Alƙur'ani, saboda shi ya halarci bita ƙarshe da manzo Allah ya rubuta Alƙur'ani, ya kwafe wannan bita jumlatan wa tafsilan, suka kuma ya sake karanta ta kan manzo Allah. Annabi yana saurara yana gyaggyatta mai, suka tattare ya gyacce Alƙur'ani bisa jumla, ya da kuma ya ci gaba da biya wa mutane wannan bita da suka yi ta ƙarshe da ƙur'ani da ya rubuta na ƙarshe, ya kuma bita sakan manzan Allah yake biya mutane har rasuwarsa. Shine Musafu Abubakar, shine Musafu Usman. Da haka karatun da muke yau shine ainihin bitar ƙarshe da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallah Usmanu katbal masahifi. Da haka da aka zo a zamanin Sayyidina Usman ma za a rubuta Qur'ani, aka ce shine chairman. To fi sabilillah, ko ba a fahimta ta?
Ni dai da in tafi kan wannan tufka da warwara, gwamma kan tafsiri. Ci gaba da sallah da shi da ibadata da shi. Wala tusaluna amma kanu yaf'alun. Dama an ce abin da ka gane ka yi, wanda ba gane ba mai da shi gun masaninsa. Ko dai mu bi maganganun nan mu tantance, ko kuma mu haƙura da tafsiri. A to, ko mu tantance ko mu haƙura da tafsiri. Yanzu ku duba wani shirbuci Bagawi a sharhu sunna ya ce assalam Zaid ibn Sabit ya halarci. Me yasa aka kirkiri wannan ikira? Saboda shi ya rubuta musafin ƙarshe, kuma a kirkiri ƙarya yuqalu. To kuma me ya jawo har aka zo ake sake rubuce-rubuce? Sun zauna shi da annabi a bitar da aka yi da Jibrilu da shi, ya rubuta Qur'anin nan a wannan bita daga farko zuwa ƙarshe, ya karanta wa annabi, ya gyaggyatta mai, kuma daga baya a zo ana sake wani ana to me aka mai da annabi ma an yi wannan, ai an rusa kuma waɗanda suka zo daga bayansa suka sake wani rubutu. A ce an yi wannan kuma su zo su sake yi, wani ya kuma sa shi chairman a kuma yin wani, shi kuma ya karɓi chairman ɗin a sake yin wani rubutun. Ai zai zama me ake son mu kalli addinin? Me ake tuhumar annabi yayi a waccan kira'ar da aka yi a bita ƙarshe, ya zama sakataransa, ya rubuta masa ƙur'anin, har ya zauna suka yi muƙabalarsa da shi aka gyatta. Kun ga wannan ƙaryar ta daɗa ɓallo wasu rigingimu, don zai zama tuhumar annabin kenan ake. Abin da zai faru kenan. To bari mu sake ita ma wannan juyowa. Wannan ku sani a ta'aƙibi ne cikin ta'aƙibi. Jumla ce da dalilin ɗauko ta shine bayanin su Ibn Tin da ya a wani gu, ya kuma kawo wasu zantuttuka da sunan ijma'in sabai, a'a ijma'in fuqaha'u da qurra'u da mutakallimun, jumhuru ne, a'a jama'atu ne, a'a ijma'i ne kulli, a'a Bagawi ne ya faɗa, a'a Ibn Sirin ne ya faɗa, a'a Abidata Salmani ne ya faɗa. Kowace magana ta rushe kowace. Kowace ta rushe kowace. Mafi munin, kana koma cikin nasi sai kaga kuma duk wani abubuwan da aka faɗa gaba ɗaya ba haka yake ba. Abin da yake cikin nasi kuma daban za ka gani. Kuma gashi an rufu akan wannan maganganu ake tafi. Har yau faɗarsu ya zama ana cewa kana ka raba hankali, ka daina. To, raba hankali ne ni na raba, akwai maganganun ko babu? Wanda suka rubuta ne suka raba hankali. Da farko kenan. Na biyu, ina raba hankali da na yi me, ko dai kana raba kanka hankali? Duba dai ka gani, abubuwan da nake faɗan nan tun kafin kakan kakan kakana aka rubuta. Daidai na faɗa? To ashe ba ni na raba hankali ba. To tafi waɗanda suka fafaɗa su suka raba hankali. Ba na san irin wannan rainin hankalin. Kai kake raba hankali. Mai magana daban, wanda za ka faɗa daban, koma inda maganganu suke, akwai su ko babu. To wannan su suka raba hankali. Da wanda suka ruwaito, da wanda suka rubuta, da wanda rijalu silsilar da suka inganta. Babu ruwana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko meye a cikin maganganun nan duk muninsa ɗayan biyu ne, ko gaskiya ko ƙarya. In gaskiya ne tabbatar, in ƙarya ne kore, shi kenan an wuce raba hankali. In kuma ko wataƙila ka auna ba za ka iya ba ne, to ai ka ce, idza lam tara al-hilala fasallim li rijalin ra'awhu bil absari. Wa ya ce sai kai magana, kai shiru, ka jira. Jama'a ku ji wannan. Haza wa duna zikir adna dalilin, duk wannan rabe-rabe masu karo da junan nan, ko ɗaya ba wanda aka faɗi hujjarsa kuma. Lihazi dawa'ifi salasa, ga rundunar ta ƙarshe guda uku, maganar jumhur na fuqaha da qurra da muhaddisun, ita ce ta ɗaya ko? Sai kuma maganar aljammul gafir, aljumhur, wancan ce jama'at, shine na farko. Na biyu ce aljumhur Min al-ulama salafan wa khalafan wa a'immatil muslimin. Ko? Ta uku Ɗabari. Da shi kuma aka rasa inda yake cikin biyun. Salafun ne ko halafun ne? A jumhur ne yake ko a jama'atu yake? Dukkan waɗannan kuma rukunan uku ba wanda ya faɗi hujja ƙwaya ɗaya da za a iya jingina abu ya zama addini. Babu. Sai maganganun ƙarshe da ya rufe da su, wannan Ibn Sirina ne faɗe ta, wannan Abidatu Salmani ne, shi ma Ibn Sirina ce yuqalu ni ya rauna, wancan Bagawi ne ce yuqalu, wancan kuma ta Abidatu Salmani yake cewa hadhihi alqira'atu allati naqra'uha hiya allati awridat fil ard. Bai halarci sauka harafi ɗaya na Qur'ani ba Abidatu Salmani. Tabi'i ne amma cikin ƙananan tabi'ai, bai ga tsoffin sahabbai ba. Na'am, ya ga wasu kaɗan daga cikin irin su Imamu Ali, amma bai riski sai na Umaru ba, ko sahabbai ba duk ya riska ba. Ba cikin sahabban da suka riski manyan a tabi'an da suka riski manyan sahabbai irin su Hasan Basari, irin su Qatada, manyan tabi'ai baya ciki. To ko tabi'i ne ya zai faɗi yaya aka yi bita Ƙur'ani a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bai halarci rayuwar ba. To fa su ne maganganun duk, kuma ba wanda aka ce ga hujjarsa ta faɗa. Mafita da hankalin kamar da nake faɗa muku, sai mun zo ne ardin maganganun kuma da abin da ya zo a littattafai da asanidu wanda ta nan ake karɓar addini in ji su. Suka kuma inganta su, suka ce ya inganta wannan isnadin in ji su. Amin ya rabbi, jazakallahu khairan. Don kuma gun tace wa mutane addinin su a watsar da waɗancan zantukar da suke cikin asanidu sayyai, a ɗauko na labaru masu rushe juna a cika littattafai da su. Bittali kuma a ɗibo waɗannan maganganu ruɓaɓɓu a yi tafassar Ƙur'ani da su. Al'amarin da ya jawo daga ƙarshe zamana aka rasa wa da Alƙur'ani maf'uliyarsa ta haƙiƙa, kamar da na faɗa mana, tasirin sai zama babu. Duk wannan abin ya biyo ba kwama calar da ta biyo baya ta cewa ga Alƙur'ani ga ahalina sun fi kusanin ya za a yi kusa su gaba. Duk shi ya ja wannan abu. Rigimar ɗai ce. Ku kula da wani abu, duk a abubuwan da ba za ku ji suna kama sunan imami ba. Amsan na gunsa, shi kuma an kai shi kurkukun ƙare kukanka an rufe, ba a buƙatarsa. Shi ne abin da ya jawo. Da haka ba kwa jin sunansa duk a wannan zance. Shi kuma annabi cewa ya gashi nan, kuma tun sani duka ya fi su sanin wannan matsaloli. Aka kai shi gefe, aka kifi, ake ta wannan badan-badama. Kai magana a ce maka ɗan shi'a. To su ma shi'an wannan abun a gunmu suke ji, ba su san shi ba. To jama'a, Fasiyudi bai faɗi dalili ba, duk ra'ayoyikan nan barkatai da ya kawo ba dalili kai. Ma huwa illa an zahaba illa safa, kawai sai abin da ya faru ƙara kwaɓarwa. Daga nan ya tsalle zuwa shafi 192, daga shafi 165 a juz'i guda. Liyan kular na ma taqaddam mil aqwali salasa, ya kuma ɗauko wasu maganganu uku daban can na Ibn Tin, da wane ne ɗayan Baƙillani, da wane ne ɗayan Ibn Sirina ne hanya a'a bai haɗar na huɗu ɗan yau ne, ɗan na huɗu ana maganar Suyudi. Ai mun karanta da ku dai jumal guda uku wanda su muke taƙibi ai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya tafi can ya ɗauko wannan zantuttuka.
Wa ma zan qawlaini aidan wa hasilu kaunu Uthmana jama'an nas ala qira'atin wahida. Waɗancan zantuka shine wacce na cewa ƙira'a ɗaya ce aka haɗa mutane kai. Magana ta bi tana cewa kaunu Usmana a jama'an nas ala qira'atin muta'addida, ya dora su kan ƙira'a ɗaya, a ya dora su kan ƙira'o'i da yawa a can. Summa innaka, nan kuma muka dawo ana cewa a'a, al-hurufus sab'an nan da ake sa maganta gaba ɗaya aka zuba, a'a wasu aka ware aka bar wasu, a'a Baƙillani yana cewa babu ko ɗaya, an haɗu kan ɗaya ne. A'a, Zaid bin Sabitin ne ya yi bita da manzon Allah ya ciro ƙira'ar aka sa. Yuqalu, amma kuma wake faɗa? Bagawi. Idza ta'ammalta riwayat allati awrada Suyudi, in muka kula da wannan riwayoyi, shafi na 190 juz'i na 1, a lamarin tattara musafi, tara anna lam yati fiha ma yadullu walau bil isharati ila alaqatiha ila alaqati hadha al jam'i bil qira'at. Duk qira'o'in ka bi a riwayoyin za ku ga cewa ba ɗaya take magana kan alaƙar tattara ƙur'anin da Sayyidina Usman yayi da magana ƙira'o'i. Ba ka samu. Kawai da ana faɗa ƙira'o'i sun ja rigima, amma gun magantar abin a riwayoyin ka koma ba za ka magana ƙira'o'in da yanzu su kuma su suke ta tayi ba. A riwaya babu. Wa inna ma kana bi nafsi tariqati allati salaka Abubakar radiyallahu anhu. In ka kuma abin da yake wajen musafin tattar musafin Usman radiyallahu anhu, kaga abu ɗaya ne da irin wanda Sayyidina Abubakar yayi. Abin da Sayyidina Abubakar yayi shi yayi a riwaya haka zaka samu. Bal zakara fi ma akhrajahu al-Bukhari at-tasriha bi anna Usman lam yaqum bi shay'in jadid. A riwayar Bukhari ma mun karanta da ku, ba ma wani sabon abu yayi ba. Wa inna ma ba'asa ila Hafsata binti Umar wa akhadha minha ma kana indaha min Abi Bakr wa nasakhahu wa arsala bihi ila al-afaq. Haka Bukhari ya ce. Shine kuma fi ingancin littattafai a itibaran waɗannan malamai. Cewa kawai ya tura gun da aka kama labarin sabar qira'a, a ce da Hafsa radiyallahu anha ta ba mu Qur'anin nan, aka yi abubuwan da aka yi ta bayar, aka kwafa, aka yi nusa nusa, aka aika garuruwa. Iyakar abin da Buhari ya tabbatar an yi kenan. In kuma da gaske ne abin da ake faɗa shine a sawar kutubi, ya kamata a tsaya iya haka. Me yasa ba su tsaya iya haka ba? Magana da nake faɗa ce a zawul kutubi ne, amma a wasu wuraren, a wani gun kuma a da'aful kutubi ne. Sai a dukkan littafi sai Qur'ani. Saka su ma sun san wannan magana da ya faɗa da matsala. To in dai haka ne ya ake cewa ya tattara Qur'ani, ya musafu Usmani, al-musafu Usmani, ar-rasmul Usmani, kawai daga arowa ka kwafa ka aiaika sai zama kai ne ka tara. Sun fuskanci cewa sadda Bukhari ya rubuta wannan maganar bai kalle ta hangen nesa ba, hangen kusa ya mata. Ya zai da littafan tarihi da suka harhaɗu kan kwamiti mai ƙarfi da 'yan kwamitin nan da chairman da mambobi da tsarin aiki da duk abin da aka yi a zamanin Sayyidina Usman, don ƙarshe ka ce a'a, kawai kwafi aka yi. Haka suka ƙyale wannan riwaya a mafi ingancin littafai, suka ci gaba da nasu maganganu, saboda sun san wannan magana ba ingantacciya ba ce. Ana fahimta? To wannan shi ne abin da yake cikin Sahih Bukhari, kofi aka kawai aka raba. Wa qad ardafa Suyudi. To in mun ɗauki kuma sauran riwayoyi duk ciki su kuma kakkab ɗinsu, ya al'umma, ba ku samun maganar ƙira'a a ciki. Abin da ake cewa ƙira'a, riwayoyi da suke bayani kan kaifiyar furta harufa. Ba ka samun riwaya ɗaya da ta zo da cewa Sayyidina Usman ya sa wannan fanni a cikin aikin da yawa Ƙur'ani, ba ka samu. Allah ya rufe idansu, ko mawdu'iya ban gani ba. Duk inda ka gani dai magana tattara ainihin alƙur'anin ne, ba maganar Tattara ƙira'o'insa da tantance da a nan Suyuɗi yake cewa Baƙillani ya ce abin da aka kenan, tantance sahihai na ƙira'o'i da kawar da wanda ba sahihai ba, ko a maudu'in hadisi da riwaya da isnadi babu. Tattara su kan ƙira'a, ka bi isanidin za ka ga ba wannan abinda za ka gani, tattara su kan nusha ɗaya ta ƙur'ani, ba ƙira'a ba ne. Ƙira'a daban, nuskar ƙur'ani daban. Su dinga haɗawa da gangan saboda su kaɗa hankula a wuce. Sun manta cewa Allah bai yadda a yi addini da dabara ko da dunguwa, sai dai a yi shi da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Sadaqallahu alazim. To jama'a, ga riwayoyi guda biyu da bayan ya kawo wannan ra'ayyuka ya kawo su. Ta ɗaya ya ce akhraja Ibnu Ashtata min ɗariƙi Ayyub an Abi Qilaba ƙala, ya ce haddasani rajulun min Bani Amirin, wani mutum daga Banu Amir, Abu Qilaba, wani mutum daga Banu Amir wanda ake cewa Anas ibn Malik ya mun hadisi, ƙala ce ikhtalafu fil qira'ati ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama. Sun yi ala ahdi Usman, an yi saɓani akan karatu ƙira'a a zamanin Usman, ya dala tabbata gare shi, hatta qatatalal gilman wal muallimun, hatta kai ga fada tsakanin ɗalibai da malamai, ‘yan wannan makaranta da ‘yan wannan makaranta, malamin wancan tsangaya da malamin wancan tsangaya, abu ya zama fada tsakanin makarantun Alƙur'ani. Fa balaga zalika Usman ibn Affan, labari ya koma Usman dan Affan. Na datse hadisin saboda mun yi shi a baya. Mahallu shahidi faɗinsa ya ashaba Muhammadin, ya ku sabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ijtami'u faktubu lin-nas imama, ku tattara ku rubuta wa mutane alƙibla guda ɗaya. Fajtama'u wa katabu, suka tattara suka rubuta. Kun ga wannan da ya tashi kawo riwaya abin da ya zo a cikin nan, ku rubuta mutane imaman alƙur'ani. Inda yadda suke ta faɗa a can magana ƙira a ce mana ai ba buƙatar ma sake rubutu, kawai za a nemo alarammomi a buɗe alƙur'ani a tantance ƙira'o'in da za a yi, a shafe waɗanda ba za a yi ba, a zartar da doka cewa ga iya ƙira'a guda kaza ita aka yadda a yi, ita aka yadda a biya wa ɗalibai, sauran ƙira'o'i an haramta su. Me ka sake rubutu? Shi rubutu yana nan a rubutunsa, ƙira'a ita ce take caccanja, rubutu baya canjawa. Ko ba ka bane? Ba za ka zo ka buɗe Ƙur'ani ba gaban malamin tajwidi ya ja maka aya, sai ya ma bayanin duka ƙira'o'in da suka zo, gun Ibnu Kasir, gun Qalunu, gun Warshu, gun Lazaraku, gun Nafi'u da sauransu. Wane ga yadda ya karanta gunnan, wane ga yadda ya karanta, wane kuma ya ruwaita gun wane ga ya ce da kaza biya masa, wane kuma ya karɓa gunsa ya ce a'a shi ga da yadda ya biya mai. Ko ba haka bane? Ba haka ake karɓa ba? To sai an ce kowace kira an rubuta nata kwafin Qur'ani, da yanzu Qur'ani nawa ne hannunmu kenan? Ashe in dai ita kira'a sai an sake rubutu danta, to ku ba makawa sai Alqur'ani ya zama adadin yawan kira'o'in da suke hannu. Ya kamata a dinga magana ta hankali. Ba ruwan rasmi da kira'a. Kira'a naƙali ce, rasmi kuma shine ainihin Qur'ani. Za a rubuta shi sannan a zo a gun bayani yadda masu tafsiri suke masu kira'a su. A ba buƙatar sake kwafin Qur'ani saboda kira'a, magana ba ta kira'a ba ce. Za mu zo kan bayanin menene hakikar abinda aka yi wannan kwafi dansa. Ha, ba kira'a ba ce, ba kira'a ba ce. Ai ga shi daga littafin nasa ɗauko yana ta kira'a kira'a, da ya tashi kawo isnadi, kun ji magana kira'a? Ca ku taru mu rubuta wa al'umma, ya ku sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku taru mu rubuta jama'a alqur'ani da zai zama musu alqibla.
Ba ca ku taru mu fidda ƙira'a da za ta zama wa mutane alƙibla ba, inda nassin aban shi. Inda nassin aban shi, ca ku taru mu fidda nuska Qur'ani wadda za mu ɗora jama'a kai, ba magana ƙira'a ake. A dinga raina hankalin mutane, ana mai da al'amarin addini wasanni da sarrai. Fakanu idza ikhtalafu wa tadara'u fi aya qalu hadhi aqra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fulanan, fayursalu ilayhi wa huwa ala ra'si thalathin min al-madinati, fa yuqalu lahu kayfa aqra'aka Rasulullah ayata kaza wa kaza, fa yaqulu kaza wa kaza, fayaktubunaha wa qad taraku lidhalika makana. Wane shi ya san hakikar ya wannan ayar take, a tura mai wani yana ma mil 3 daga Madina, yana ƙauye, za a je a tambayo shi, sannan a zo a shigar da ita. Wannan ita ce abin da ya kawo aka fitar da kwafin Ƙur'ani guda ɗaya a haka. To nan kuma kun ga wani karatu cikin wani, cewa Ƙur'anin da aka rubuta ba wancan nasu na Abubakar ba ne. Magana cikin Buhari kun ga sun batta. In ita ce, me ya kawo sake zuwa ana tambayar mutane? Ta nake yayi wannan aikin ya gama shi har da shaidu biyu biyu, baya karɓa aya sai da shaida mutum biyu. Aka zo kan aya ta ƙarshe da aka ta san mabata, Allah fito da ita ta kan Huzaimatu bin Sabit zuciya da ta ba haka aka yi ba, aka ce Qur'ani ya cika daga nan ya zama hannunsa, bayan bashi ya kuma gun Sayyidina Umar, bayan bashi ya kuma gun Nafsatu, daga nan Buhari ya aje riwaya ta cika. To yau kuma gashi ana maganar an zo kan aya ana rigima kai, wanda ya san yadda take yana mil 3 daga Madina, an tura masa wata ma wai aje mutum baya nan, sai an jira shi a baggun a tsallake a cigaba da rubutu, radda ya dawo ya bayanin yadda take a shigar. Me ya haɗa wannan Qur'anin da wancan? A kun ga shi riwaya cikin Buhari wani abu ne daban. Da haka ko kun ji sun ce a sawul kutubi, to ku yadda ba a ko ina ba, su ma sun san haka sarai. Dan ya za a yi da wannan abin da tarihi ya haɗu a kai, riwayarsa ta saba da shi, ta nuna ba wani aiki da aka yi sabo a zamanin sai na Usmanu, kwafi kawai aka yi. Tarihi yana musa wannan magana, wanda shi kuma a gurin Buhari ita ce ta inganta bisa sharuɗansa. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Sannan ya kawo riwaya ta biyu daga Ibn Abi Dawud ta kan Muhammad ibn Sirin daga Kasiru dan Fulaihu, yace lamara da Usmanu an yaktuba al-masaifa jama'a lahu 12 rajulan min Quraish wal Ansar. Da zai rubuta alqur'ani ya tara kwamiti na mutum 12, ya kora kaya zuwa ƙarshen ta. Nan ma dai ruwa tana tabbata mana sabon aiki akai, ba kwafi akai ba, sabon aiki ne. Far riwayatani tadullani ala anna Usman inma jama'a alqur'ana min jadid. Wannan riwayoyin da shi Suyudi ne ya kawo su, ba ina ce muku wai riwayoyin da suka yi magana tattara Qur'ani wannan karatun za a yi nan sai watan azumi ya fita ba mu gama ba. Riwayoyin yadda sai na Usman shi kuma ya nasa aikin Qur'ani suna nan rututu sun fi 100. A'a, ina cirowa daga shi Imam Suyudi ga abin da ya faɗa a sama, da ya tashi kawo hujja kuma bai iya kawo kan wancan ba, ya kawo kan abin da ke kishantar maganar da ya yi. Saboda waccan da ya faɗa, kamar da na faɗa muku, ba wani nassi da ya kawo ta cewa sai na Usmanu aikin da ya Qur'ani kan kira'o'i ne, babu wannan nassin. Daga baya ka kirkiri wannan zance, ba kan kira'o'i ya aiki ba, kan Qur'ani ya aiki. To shine sai na iso da iya riwayan biyu da ya kawo ciki dai ba abin da ya faɗa a baya, kun ji da kunnen ku. Kira'a ya magana, amma anan magana rasmul mushafi akan rubuta alqur'ani suke magana. Wa bi dariqatin mukhtalifa an dariqi Abi Bakr wa Umar, bainama riwayatul ula tadullu ala annahu lam yati bi shay'in jadidin wa innama nasakha min musafi Abi Bakr faqat. Wannan riwayoyin biyu da aka kawo suna nuna sabon aiki akai, amma waccan riwaya ta farko ta Bukhari tana nuna kwafi akai. Wal haqiqatu anna jullar riwayati takadu takunu muttafiqatan ala alqawl al-awwali. Haƙiƙar magana, mafiya yawan abin da riwayoyi suke nunawa da tarihi cewa sabon aiki yayi. Wacce magana ta cikin Buhari ba gaskiya bace, marjuha ce, cewa kwafi yayi. Na'am, zai yiwu an yi kwafin, amma ba da kwafin aka yi aiki ba, an yi sabon aiki ne. Na'am, zai yiwu yadda Bukhari ya faɗa an tura an karɓo, ta zo a wurare da yawa karɓo musafinta, kuma dama ai ba zai yiwu mutane su yi shiru ba ga wannan musafin Da halifofi biyu na gabansa suka yi aiki kai, da sahabban da a lokacin nan sun fi girma kan waɗanda yake yi aikin tare da su na yanzu suka yi wancan. A zo wannan aikin ba a tuntuɓi wannan kwafi ba, za a samu turjiya daga wasu. Ba ma zai yi wa a ji shiru ba sai an taɓa ta. To amma yadda abin hali ya nuna, an yi amfani da ita a wasu ɓangarori ne. Daga baya kuma an sake sabon aiki, an kuma sake tattara ƙur'ani tattarawa ta biyu. Wannan shine rajihi, shine abin da hujja take ƙarfafa. A wa min hazil marwayat, daga ruwayoyin da take tabbata cewa sabon aiki yayi ba kwafi yayi ba, kamar da Bukhari ya ce, riwayar Ibn Abu Dawud daga Abu Qilaba ya ce ma lamma kana khilafatu Usmanu aw Usmana ja'ala al-muallimu yu'allimu qira'atar rajul, mun karanta ta ita ma, wal muallimu qira'atar rajul fa ja'ala gilmanu yatalaqauna ko yaltaquna wa yakhtalifuna. A zamanin Sayyidina Usmanu aka samu matsalar rigima tsakanin ɗalibai da junansu, ɗalibai da makarantan Alƙur'ani. Fa balaga zalika Usmanu fa qama khadiban, labari ya je Sayyidina Usmanu ga rigima ta barke tsakanin tsangayun Qur'ani. Ya tara sahabbai yayi huduba. A cikin huduba yake cewa fajtami'u ya ashaba Muhammad faktubu lin nasi imama. Falamma faraga min al-muslim kataba ila al-amsari inni qad sana'tu kaza wa kaza wa ma hautu ma indi fa mu ma indakum. Ya rubuta Alqur'ani bisa wannan sabon aiki, ya tura da kwafi zuwa ga sassa. Sannan ya ce to kowa ya goge na gunsa. A wata riwayar kowa ya ƙona na gunsa, ni ma na ƙona na guna. Aka raba wannan sabon kwafi. An fahimci wannan? Tana nuna mana tabbacin cewa sabon aiki aka yi, ba kwafi ba ne. Ibnu Abi Dawud da ya ruwaita, Zahabi cikin Tarihul Islam juz'i na 2 shafi 145 daga Mus'ab dan Sa'ad kala ya ce qama Usmanu fa khadaba nas. Usmanu ibn Affan radiyallahu anhu ya tashi cikin mutane ya huɗuba. Fa qala ya ce ya ayyuhan nasu ahadukum bi nabiyyikum mundu salasi asharati aman wa antum tamtaruna fil Qur'an. Rabanku da annabi yau shekara 13 rak, amma kun fara rigima kan Qur'ani, kuna cewa qira'ar Ubay, wasu na cewa qira'ar Abdullah. Fa a'zimu ala kulli rajulin minkum ma kana inda min kitabillahi shay'un lamma ja'ani bihi. Daka ina magana da babban murya, duk wanda yake da wani abu na Qur'ani a gunsa ya kawo mun. Sabon aiki yake ko ba sabo ba ne? Wa kana rajul yati bil waraqati wal adimi fihi al qur'anu hatta jama'a min zalika kasratan. Wannan ya zo da takarda, wannan ya zo da kirgi, wannan ya zo da fata, wannan ya zo da tanka, wannan zuwa ƙarshe har ya tara abu mai yawa. Kun ga sabon aiki ake. Summa dakhala Usmanu fada'ahum rajulan rajulan, sannan ya zauna yayi dibiyar da su ɗaya bayan ɗaya. A kira masa mutum ya kaɗaita da shi. Fa nasha dahum lasami ita rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lasami ita rasulallahi huwa amlahu alaika, ka rantse ka ji manzo Allah shi ya baka wannan shifta. Sai ya rantsar da mutum. Fa yaqulu na'am. Falamma faraga Usmanu qala, da ya gama ya ce man aktabun nasi man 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 zuwa ƙarshe. Ya kafa kwamiti akai aiki kan wannan takardu da ya tara. Ya za a ci kwafi akai? Wannan da asani da ya tabbata turu tutu. A an kwafi wancan amma ba da shi aka jingina aka yi kwafi kwafi aka tura ba. Har yau kuma Ibnu Abi Dawud daga Abu Fulayh, lamma arada Usman an yaktuba al-musafa qala, da yana rubuta Qur'ani ya ce tumli Huzail wa taktubu Saqif. Kun ga wannan ma yana nuna sabon aiki aka. Ibnu Abi Dawud, Ibnu al-Anbari daga Abdullahi dan Amir al-Quraishi ya ce lamma furiga min al-mushaf utiya bihi Usmanu fa nazara fi wa qala qad ahsantum wa ajmaltum. Da gama rubuta aka kawo masa ya duba ya ce kun yi daidai, kun kyauta. Ara fihi lahanan shay'an min lahanin satuqimul arabu bi alsinatiha, amma na ga kusakurai a ciki waɗanda Laraba za su gyara da harasansu. Ashe ba wancan ba ne gyattaccen, sabon aiki ne, dan gashi har ya ga lahani a ciki da ya ce da sannu Larabawa za su gyara shi da harshen su, ba wancan ba ne. Dan shi kan wancan an gama gyaran sa tsaf, kuma da ya gama kwafarsa ba a ji ya faɗi ya ga kuskure ɗaya ciki ba, ya mai da shi gun wacce ya karɓo gunta. Kun ga wannan duk sun nuna mana sabon aiki ne. Wa hadhihi riwayatu taqulu bi anna Usmana inma kataba al-mushafa min jadid. Waɗannan riwayoyi abin da suke tabbata mana sai na Usmanu ya rubuta sabon alqur'ani ne.
Saɓanin riwayar Bukhari take cewa kwafi yayi daga nuskar Sayyidina Abubakar da Umar. Waɗannan riwayoyi suna cewa a'a, sabon aiki yayi. Jama'a, wannan shine ma'akhazi na uku a maganganun can uku. Ku kula da su cewa ƙira'o'i Sayyidina Usman ya taɓa. Abinda zaka samu altafai bai magana ƙira'a ba, cewa harufa bakwai na ciki bayan su ake son a maganta, cewa shashinsu ne a ciki, cewa a ɗaya aka haɗa su, cewa a'a ba ma waɗancan harufan bakwai ba ne su an shafe su, ƙira'a ƙarshe ce da aka yi ta wafatin manzo Allah ita ce Zaidu ya kawo. Kun ga tanaqudat guda nawa muka ƙirga? Bakwai. Tanaqud bakwai a waccan jumla a littafin nasa. Har yanzu ban zo ga ni ɗaukowa daga wasu wurare ba, ina yawo iya itiƙan ne. A iskali na huɗu a maganganun can da muka yi shekaran jiya ne ko jiya ne? Shekaran jiya muka yi su ko? Shine faɗin Baƙillani, inna ma qasada Usmanu jam'ahum ala musafin la taqdima fihi wa la ta'khira. Abin da yasa sayyidina Usmanu ya hada wannan Qur'ani ya shafe sauran Qur'anai, yana son ya dora sahabbai ne akan kwafin da babu gabatarwa a cikinsa, babu jinkirtarwa a cikinsa, wala tawila usbita ma'a tanzil, ko fassarar sahabbai da suka rubuta ta tare da wahayi. Kenan kun ga wannan ta magana ce babba mai zaman kanta. Shi yasa sanda na karanta muku jumlolin nan nake ce muku mujalladi ne a gun nan, amma za mu yi sama-sama don a wuce, kar wasu su ce dai ba na son a fara tafsiri ne, mu yi sama-sama a wuce a je a fara tafsiri. Amma wannan rigima kuna da buƙatar ta. Eh, za ta zo a rubutu, amma ai yanzu ai ba shiga aka cikinta ba, sama-sama ake. To wannan jumla ta warware magana Ibn Tin wadda muka karanta a gu ɗaya, ya ce fajama'ahu ai Abubakarin fi sahaifa murattiban li ayati suwarihi ala ma auqafahum alayhi an-nabiyyu. Kun tuna wannan? A sama fakarar farko ta Ibn Tin sai ya kawo ta, a ƙasa ya kawo wannan ta Baƙillani. Baƙillani ce ya rubuta wannan kwafin Ƙur'ani dan ya ɗora su kan musafin da ba ta kadimi ba ta akhiri, babu fassarar sahabbai a ciki. A ƙasa kuma ya kama gana Baƙillani na cewa rubutun sahabbai gaba ɗaya sun yi shi ne bisa tauƙifi, sai annabi ya nuna musu ma ta aya ina za a sata, ita sura ina za a sata. To in kuwa haka ne da tauƙifi suka rubuta Ƙur'ani zamanin annabi, wanda shine gaskiya, ku gayanta yadda kuma bayan sun bar gaban annabi za su je sake wani sabon rubutun su shigar da fassarar su ciki. Ai kun ga magana tekaro na sama can yana cewa dan ka a samu takadimi da ta'khiri. Ku gaya min in dai yadda aka faɗa adalai ne, wanda su waɗannan da ake magana adalan ne ba shakka akai, su waɗannan da ake magana kansu adalan ne. Ya za a yi su zo gaban manzo Allah a gama rubuta Qur'ani tsaf su tafi gaba su yi takadimi su yi ta'khiri, in dai shi yake nuna musu wannan ayar akai ta gu kaza, wannan sura akai ta gu kaza, sannan su kai kuma a samu takadimi da ta'khiri. Kai mafi muni ma a samu shigar da fassarar su cikin Alqur'ani, ba ma magana annabi ba tasu. Kun ga wannan maganar fa idan muka bi ta ta rushe da'awar kulluhum udulun. An samu ha'inci mafi muni a wannan maganar da suke faɗa. In ta tabbata cewa suna takdimi da ta'khiri bayan da tauqifi suka kwafa daga annabi, suna shigar da tafsirin su ciki, ba magana adalci ga mai cin amana mai yin ha'inci irin wannan. Ya je takdimi ya ta'khiri bayan tauqifi, ya je shigar da fassararsa cikin wahayi bayan tauqifi, kuma a zo a ce adali ne. Tufka da warware ta yawa ko ba ta yi ba jama'a? Na ƙasa ya ce da tauƙifi suke, na sama ya ce akwai taƙadimi da ta'akhiri da shigar da fassara. Cikin biyu ɗaya yana ƙarya, da tauƙifi ake koko da san ransu suke, cikin biyu ɗaya.
Ba zai yi da san rai suke da tauƙifi suke duk gaskiya ne ba. Kuma wannan shehun yana kawo su ne a matsayin maganganun ilimi, kuma bai tsaya ya yi bayani kan wannan tufka da warwarar ba, saboda in har zai wannan bayanan ba wai ne ba zai iya ba, zai iya yi fiye da wanda nake, amma in zai haka zai rushe abin da yake son ya kai gare shi. Saƙon da yake son ya kai gare shi ba zai yi a tafi ba ana fito da wannan gaskiyar, duk hujjar da za a kawo za a rushe ta. Haka aka ta gina, aka ta gina, aka ta gina, har ka rasa ma ina aka nufa. A ƙarshe kawai sai a ɗora ka kan abin da ake so sai a wuce. Sadaqallahu lazim. Ku ji da kyau. Fal awwal yajzimu bi kauni musafi Abubakar ghayr murattabin iz fi taqdim wa ta'khir al-ayati fi mahalliha. In mun dubi maganar Ibn Tin tana nuna mana musafin Sayyidina Usman ba a tsara shi bisa tauqifi ba. Akwai taqdimi, akwai ta'khiri, akwai tafsiri. Domin me yasa a yanzu aka zo ake sake wani ba taqdimi, ba ta'khiri, ba tafsiri, in dai na farkon can ba waɗannan abubuwa ciki, sai dai in akwai. Ko ba ku fahimce ni ba? Ya zo yana rubuta musafi ne wanda ba taqdimi, ba ta'khiri, babu tawilin unzila ma al-udkhila fi tanzil ko usbita fi tanzil, fassarar da aka shigar da ita cikin wahayi wanda ba wahayin bace, ba taqdimi ba ta'khiri, shine Qur'ani ne zai ke rubuta zai raba. To kun ga wancan da sai na Abubakar da Umaru suka kafa kwamiti akai, akwai wannan ciki. In babu, dan me aka zo yanzu ake yin wanda ba ake gyattaccen da ba wannan matsala? In a cikin su babu, kenan a cikin su akwai. Wannan kuma yana nuna su ma idan aka kalli maganar ba ta tsaya kan rushe Qur'anin ba, ta rushe su ma da suka yi aikin. Duk irin wannan tsauraran matakai da suka sa ya zama da rugurgusa kwat, an cika da littafin da takadimi da ta'ahiri, sauya wa ayoyi mahalli, an cika shi da maganganun da ba wahayi ba, amma suka gama aiki tsaf suka tabbata wannan alƙur'ani ne. Sai na Abubakar ya rayu a kansa, sai na Umaru ya rayu a kansa, aka kai shi gunna na Hafsatu, ya zo sai shi da ya kwafo ya zo ya duba ya ga waɗannan abubuwa ya sake sabon aiki. Waya za mu yi tafsiri ba mu san matsayin wannan abubuwa? Babu sararin yin tafsiri da wannan rigingimu a ƙasa. Khamisan, iskaliya ta biyar a maganganun can uku. Faɗin Baƙillani arada Usmanu jam'ahum ala musafin la ala mushafin ma usbita fihi, mushafin ma usbita fihi tawilun ma'a tanzil mutanaqidun ma'a qawlihi fil itqan. To bayan tanaqudin maganar ita cewa zai rubuta Qur'ani wanda babu fassara ciki da aka hada ta da wahayi, shine aikin da yi. To tanaqudin bayan yayi tanaqudi da Ibn Tin, yayi tanaqudi shi kansa Siyo din da ya kawo maganar ta yi tanaqudi da tasa maganar shi kansa. Dan a juz'i na 1 shafi 237 a can gurin bismillah in kun tuna yake cewa da Malikawa da suke musa kasancewar bismillah cikin Qur'ani, yace ta ya za ku musa bismillah cikin Qur'ani wa yakfi fi tawaturiha isbatuha fi musahifis sam, ganinta a cikin Qur'ani zabai kadai ya isa tabbata Qur'ani ce. Saboda me yace ma'aman ihim an yuktaba fil musafi ma laysa minhu, an san su da hana rubuta wani abu cikin Qur'ani da ba alqur'ani yake ba. Falau lam takun qur'anan, da bismillah ba qur'ani bace, lamastajazu isbata bi khadihi min ghairi tamyiz, da ba su halatta a rubuta ta a ciki a matsayin an shigar da ita ciki ba tare da sun yi bayani cewa wannan ba a ciki take ba. To in musafi Abubakar ko Abibakar an yi wannan tamyizin a ciki, ba buƙatar sake yin wani, don an ware ƙur'ani daga tawilin da aka shigar wanda ba na ƙur'ani ba. Rashin yin haka zai jawo ai sabo ko? To ashe kun ga shi da kansa yanzu maganar da ya faɗa ya warware. A can yana kafa hujja cewa bismillah ƙur'ani ce domin gata a littafin sahabbai, a ƙur'anin sahabbai. A nan kuma yana cewa A'a, sai na Usmanu yayi aiki kan Qur'anin sahabbai dan ya fidda abin da ba Qur'ani ba. Sanda a can ke cewa ko bismillah ba dan Qur'ani bace ba za su yadda a rubuta sunan sura, ba su yadda a sa ba, alamar waƙafi ce ba su yadda a sa ba, a asharu ba su yadda a sa ba, sannan kuma su shigar da ra'ayyukansu. Da matsala ko babu? Har ya ci gaba da cewa kai li'anna zalika yuhmalu ala atiqadi fa yakunu mugarrina bil muslimin. Rubuta ra'ayi, rubuta bismillah a cikin Qur'ani, rubuta bismillah a cikin Qur'ani bayan ba Qur'ani bace, ma'anar wannan sabbai sun rudi ko sun yaudari al'umman musulmi, sun rubuta wani abu alqur'ani wanda sun san ba Qur'ani ba ne. Hamilin lahum ala atiqadi ma laysa bi qur'anin qur'anan, sun sa mutane su kudirce abin da ba Qur'ani bai zama Qur'ani. Dan kuma ya koma can ya ce ba ma bismillah ba, har ra'ayyukansu suke rubutawa a ciki. Dan haka Usman ne aikin tace waɗannan irin ra'ayyuka. A ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadisan, ma abu iskaliya ta shida a jumlolin can guda uku. Lamar as ya ce lamar asabata annabi mata taftariqu taktalifu, da sahabbai suka jama'a na rarrabuwa na sassabawa, idza lam yatami wala harfin wahid, in ba a bar hada su kan harafi ƙwaya ɗaya ba, za su yi ta sabawa da junansu. Ijtama'u ala zalika ijtima'an sha'i'an, sai suka ijma'i, ijma'i magani, ma'ana ba wanda ya saba ijma'in. Wajen me? Wajen a rushe haruffa shida a bar ɗaya. To mushkil a wannan shine fi hadha sardi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qassara fi ghairi ma riwaya bi sahih al-asanid al-mutaqaddima. Wannan ta'abiri da al-Imam Suyuti ya ce sun ga kyan a rushe ragowar kira abin nan harufa shida daga Alqur'ani a bar ɗaya, in ba haka ba kai zai ta rabuwa. Yana fa buƙatar dole kafin al-Imam Suyuti da sauran wanda suka yi maganganu irin wannan su wuce gun nan, mu mabiyansu su samu mana mafita. Ya zami da kunzumin hadisan manzon Allah wadda ya fito ƙarara a asani da sahihai yana kirari ga harufan nan bakwai, yana cewa an nazil harufan sab'a rahmatun wa magfiratun wa mu'afatun lil umma. Wannan harufa guda bakwai rangwame ne, gafara ne, jin kai ne, waraka ce, wadata ce ga al'ummarsa. Kai har ta kai shiga cewa mai masa musun harufan nan bakwai ya kafirta, duka suka inganta. Kai ta kai shiga faɗar ni fa na roƙan muku su, alfarma aka yi mun. Yanzu Allah dan manzo Allah sassauƙan magana ce kamar sai rubuta wannan cewa sahabbai daga bayan shekara 25 sun gano azaba ce, rabuwar kai ce, farraka ce, sharri ne. Da haka suka ga dole a kau da su a bar ɗaya, a wuce waccan kamar ba a yi ba. Dole mu shiga ɗimuwa. To shi kuma da ya ce rahama ce, magafira ce, mu'afati ce, roƙarsu ya alfarma aka yi mai, shifa'i ne, kifaya ce, wanda ya musa su ya kafirta. To a nan dole wanne za mu ɗauka cikin biyun nan? Ku ce kan ce kasu ce an raba hankali, ku ban amsa. Ku ce an raba muku hankali, ba ni na raba ba. Riwayoyin nan yaban kira harfa bakwai suna nan, na faɗi guraren rotutu a duba, da an duba gu ɗaya babu da kaji su fi kukaina. Kenan an duba da akwai. Da na ce sahihai ne an ga sahihan ne, da kun ji haushi hau da sun ɗauka. Kenan ba ni ba ne, ba ni na faɗa ba, inda na faɗa akwai akwai, kuma sun ce annabi ya ce, kuma sun inganta ya ce ɗin. Kuma yau mu zo mu ji ana cewa wannan abu, wannan harufa da kira'o'in da suka inganta da ruwayoyi kansu An gano bala'i ne, musiba ne, sharri ne, rabuwar kai ne. A rubuta wannan a wuce waƙa anna shay'an lam yakun. Kuma kawai mu zo mu kama tafsiri muna ɗauko maganganun waɗannan ana sa ya wani ya ce wani ya ce, kai ka san waɗannan abubuwan, in sauran masu tafsiri ba su sani ba, ni Allah ya sanar da ni, ba zan iya tafsiri ba yadda zan tafsiri a wannan kasadar ba zan yi ba. Ko dai a tafi bisa tsarin da annabi ya ce daidai ne, ko in haƙura. In zai ja matsala ba dole sai mun yi ba, mu ci gaba da muƙaddima shi kenan. Awa zan tafi a wannan tsarin ba. Yanzu an gano harufa bakwai musiba ce, sharri ne, raba kai su kai. An yi a gabansa an ga hukuncin da yi, an yi saɓanin nan an ga hukuncin da yi, don a zo a kuma maimaita wannan abin da ya hukuncin da a ce ba a yadda da shi ba. Kuma an magana a ce a ai wala wa rabbika la yu'minuna, sadaqa Allahu al-azim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, sadaqa Allahu al-azim, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu, sadaqa rasulullah. Ana takabbara, amma ga wannan bore a ƙarƙashin ƙasa cikin duhu. Kaɗan ne wannan, Allah kaɗan ne. Tashi zan ɗauko muku shimfiɗa, na ce to kitaban layi wacce ce alabati ya na ce ku yi hankali. Ba zan tafsiri ba sai na fito da mutane haske su fahimci yaya al'amarin yake, in zai wa'ayin ba zai ba a bari. Sabi'an iskali na bakwai cikin maganganun can uku. Ita ma sahabatu ala zalika ijma'an sha'in, sahabbai sun haɗu kai haɗuwa magamiya. Wa hum masumuna min ad-dalala, tunda suka haɗu haɗuwa magamiya, mai ma'anar ma hum masumuna min ad-dalala, an masumai ne su daga bata, ba za su bata ba. Ma'anar wannan kalmar da Suyuɗi ya ciro ta gurin Ibn Jarir shine karkace ba su san hadisan nan ba, sun san da su, amma in waɗancan annabi ne faɗa, wannan kuma ijma'in ma'asumai daga zalala ne. Kakka zare mana ido, su ma suka zara nasu. Na'am ya faɗa, amma nan kuma ijma'in ma'asumai ne daga zalala, sai an shafe haruffan can da ya ƙaƙaba wa jama'a suka zama masifa. Shine zancen ijma'in ma'asumai ne daga dalala. A muƙabilin wani zai ce annabi ne ya ce ma'asumai daga dalala ne suka ce. A shi ne maganar. Tunda aka kawo ba hadisi, hadisai an san me suka ce kuma ba a yadda da shi ba. Kana ala ibn Jaririn an yazkura dalila da awahu da dalilahu ala dawahu fi idda'i hadha idda'i al-ijma'. Wannan da wadda cewa sahabbai sun ijma'i, ijma'in su isma ce daga zalala, shi kansa yana buƙatar hujja. Su wannan sahabba ne suka yi jima'i har da zai wa farma annaba haka. Ina son in san su waye, malamai su taimaka mun. Ni na duba ban ga wani ijma'i ba, sai akasi da zan kawo. Akwai sabon da suka turje suka ja, aka yi rigima da su jajajir, shine abin da na gani a rubuce. Amma ni jima'i shi ya faɗa kuma bai kawo gun ba, don haka da ita da tatsuniya ɗaya ce a guna. Mai san yadda an yi jima'i kan ƙaryata annabi ya kawon hujjar da ta nuna sun yi jima'in. Ai na kai jima'in kan cewa al-hurufus sab'a bala'i ne, tafriqa ce, ikhtilafi ne, musiba ce ga al'umma, zaman lafiya share su. Sai a kawo mun gun da sabban suka ijma'i kan wannan kama karyar. Fa nahnu qadra nabi ummi ayunna, mun gani da idan dinan mu a kusan kusan nan karanta juz'i na 1 shafi 165 da kansa yanzu mun karanta ma wannan jumlar. Cha jama'atun min al-fuqaha'i wal qurra'i wal mutakallimin qul bi wujud al-arab as-sab'ati fi al-masahif al-usmaniyya. Mun karanta yanzu ko mun karanta? Kuma gashi yana dawar ijma'i kan cewa an sha ijma'i ne haɗu aka shafi. Yana kuma cewa jama'atun jam'in jam'i ne daga fuqaha, jama'atun daga mutakallimun, jama'atun daga qurra'u.
Sun haɗu kan cewa harufa bakwan nan na cikin Ƙur'ani. Don kuma a nan ya zo na cewa Ɗabari ya ce an ijima'i kan shafe su. Ga kuma wasu rundunoni can da aka lissafa, su kuma suna kan cewa suna nan a cikin ma musafin hannunmu. An matsa gaba kuma an ce isabai sun ijima'i saboda sun ga babu alheri illa a shafe su, an shafe su. Wacce ce za mu ɗauka? Ta 165 ko ta 190? An ijima'i kan shafewa. Ga kuma su kunzumi sun ijima'i kan akwai su suna cikin Qur'ani. To su waye suka yi wancan ijima'in? Ga wannan an waro ba sa ciki, kuma ijima'i ya samu. An ba ijima'i haƙƙinsa? Mun kuma gani da idanmu yana faɗa cewa a fakar da take bin wannan anna jamahir ulama min as-salaf wal khalaf, ya ce wancan jama'atu ne, jamahir kuma na salafu da khalafu da ayyamatul muslimin yaquluna bi wujudi ba'd hadhihi al-aruf sab'ati duna ba'd. Suna cewa akwai shashi an share wanda an gaba zai yi a rubuta ba, an rubuta wanda zai yi. Bi ka wannan ba, to ina ijma'in? An ijma'i kan shafe su, ga jama'atu ba sa ciki. An ijma'i kan shafe su, ga jumhuru na salafu da khalafu da ayyamatul muslimin ba sa ciki, kuma ijma'i. Al'umma ku taimaka mun, ina mafita ana? Babu salafu, babu halafu, babu jumhuru, babu a'immatul muslimin a cikin magana ta zama ijma'i kuma. Babu jama'atu na fuqaha'u, babu jama'atu na qurra'u, babu jama'atu na mutakallimuna a cikin magana kuma ta zama ijma'i. Da littafi ɗaya. Duk kuma wai wannan maganganu ake maganganu ne annabi ne yayi. Ake ta wannan shawagin kan abbaje maganganun. Fa ya subhanallah. To, a gurguje sakamakon lokaci, Allahumma amin. Da'awarsa cewa al'umma sun yi tifaki kan abu, in sun yi tifaki kan abu ya zama isma daga balala, za a iya rushe magana annabi in al'umma ta haɗu. Ya faɗa ya ciro daga Ibn Jarir, ya ce Ibn Jarir ya ce ijma'i suka yi su kuma ma'asumai ne daga zalala, da haka in aka samu ijma'in ma'asumai a iya bi ta kan annabi. Wannan za mu zo kanta. Sai da'awar cewa yadda wannan harufa ba a aikata haram ba, ya kawo ko? Ba haram aka aikata ba. Annabi ya koyar, ya yi bayanin girmansu, ya ce hanyar ba aikata haram ba, bayaninsa zai zo. Da'awarsa cewa Abidatu Salmani ya ce ƙira'ar da muke wannan ita ce bita annabi ta ƙarshe, bayani kanta zai zo. Bayanin Ibn Sirina ya ce suna ganin wannan ƙira'ar da muke ita ce bita ƙarshe, ita ma bayanin ta zai zo. Cewa Bagawi ya ce an ce Zaid ɗan Sabitu ya yi bita ƙarshe da manzan Allah ya rubuce masa ƙur'ani, wannan bitar gaba ɗaya, tunda gaba ɗaya ake saukewa, tunda ya rubuce bita ya rubuce ƙur'ani duka, ya kuma karanta wa annabi rubutun nan duka, annabi ya gaggata mai, ya kuma ci gaba da biya wa al'umma wannan rubutun da ya yi bitarsa da annabi, annabi ya yi bitarsa da Jibrilu, kuma daga shi aka kwafi mushafu Abi Bakar da Umar, wanda shi kuma daga shi aka ciri mushafi Usman, don haka aka sa shi chairman na kwafi. Ita ma rigima ce da za bayani zai zo kanta. Me ra'ayinku, mu yi su ko mu ce? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Istajib du'ana wasma' nida'ana wa la tukhayyib raja'ana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. وآمين. To, إياك نعبد وإياك نستعين. Musulmi dai.
Kirista. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wane ne zai kai wa Malam Yusuf saƙon Adam Siddiq? Gashi ya kawo. Wannan fasto da ya zo jiya musulunta, ga saƙonsa an kawo, ya zo, to shi kenan gashi a bashi, na wajen Adam Siddiq ne a bashi. Marhaba Malam Yusuf, marhaba, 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 marhaba. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت والسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. آمين.
Alhamdulillah, Najjarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Getto Daurawa Furnitures, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma da zama na gaba.